Shi saka ji nake cewa Nomis G Bahaushe ne, Nomis G ba dan Kano, waɗansu ma su ce ai dan Ibra ne, waɗansu ce Inyamurin ne, waɗansu duk kuma wanda na ji sai na ƙyale dariya. Ba maki kai da ka faɗa ɗin ma na fi ka asali. Sunana Aminu Abu Umar, wanda aka fi sani da aka Nomis G, aka the House of Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka Abu Muhammad Zain, kai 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 kauce. Ni dai watan haifaffen garin Kano ne, girman Kano, watan Bayero University kuma dai ne karatu inda na karanci watan mass communication. Sannan dai mahaifina ma shi kansa dai dan jarida ne wanda aka fi sani watan Abba Umar Ringim. Ni performing artist ne, mai rubutawa ne, kai mai duk waɗansu abubuwa na entertainment. Sannan kuma ni ma'aikaci ne na gidan talabijin watan na Arewa 24, producer, presenter, director da dai. Waka zan iya cewa ni dai na fara ta kusan shekaru 20 da wani abu. Dan tun ina gabanin zan gama secondary school nake ganin cewa na fara a harkoki irin na waƙoƙi. Sannan bacin an gama secondary school, kafin ma a shiga jami'a, muna nan dai muna yi. Kuma ina ganin cewa da muka zo muka fara daidai muna waɗannan waƙoƙin dai kusan tun a lokacin ake wannan abubuwa na hip hop, kafin ita kanta hip hop ɗin ma ta kan kama a arewacin Najeriya. To waƙar da nake ganin na fara yin ta, zan iya cewa in na ɗan duba na tuna, zan iya cewa akwai You Blowing My Mind, akwai Wai, amma akwai waƙar da ita aka fara sani na, wanda kai kanka ka sani, duk wanda yake jami'a ya san akwai I'm a nigga from the Bog Town, Bog Town, I'm a nigga, let me hear say Bog Town. To ita ce waƙa ta farko ta fara shiga ko ina, kuma na imanin da a kanta nake ganin aka fara yin production a Fruity Loops da computer a Kano. Waƙoƙi dai gaskiya ba zan iya lissafa su ba, don ko yanzu akwai album ɗin da yake ƙasa da yake shirin fitowa. Dan na ganin cewa ma a yanzu ma maybe in kuka duba za ku ga cewa akwai single guda ɗaya ma da ta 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 tana nan ta fito daga cikin wannan album ɗin. Ta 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 kin taɓa ni, amma dai a ci gaba da ji, na san dai tana nan yanzu na yawo da sauransu yawwa. To kuma a baya akwai waƙoƙi da dama, akwai su Young Alhaji, akwai su Bani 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 Two Fingers, Bani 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 Bani. Akwai kuma waƙa guda ɗaya, Ya Rasulullah, wanda ita kanta har yanzu yanzu ma take tashin ta nake maka ya Aminullah.
Ni Aminu Abba na jima da ƙaunarka, baban Muhammadu sai na ce na gaishe ka, dole ma na ware lokaci na begenka, ya Muhammadin Nabiyyi dan Abdallah, ja gaba shugaba na annabawa.
An sha tambayoyi na wace waƙa na fike ni na fi so, nake na fi son Ya Rasulullah, saboda ba dan komai ba, dan fiyayyen halitta na yi ta. Amma waƙar da zan ce ne wa wata guda ɗaya shine Fatima Fatima Fatima.
Wallahi babu kamar ki, wallahi babu kamar ki, yarinya ki zaman ki, Fatima, Fatima, ke ce, wallahi babu kamar ki, wallahi babu kamar ki, yarinya ki zaman ki, wallahi babu kamar ki, yarinya ki.
Fatima matata ne wa. Kai ma in kana da Fatima to waƙa ka ce
Tsoro ne mai gyambo babban kwaro, murya ta ta fasa taro.
A to ai waɗannan abubuwan mun saba sanin su, kuma ta inda muke sanin na je wani wurin kenan, ta inda nake sanin na girma kenan. Za ka ji wani ya ce wancan wai kai wakilin shaidan, wancan ya zagi, waɗansu malaman sai ya zagi. To ai ni abin da nake so na bayani a nan wurin ko kuma su fahimta, in za ka kwana dubu kana yi, ni na sha faɗa ma, in kana da mota zan kawo maka microphone in ƙara maka mai a mota da loudspeaker, ka ci gaba da yawo kana zagin Nomis G. Girman kake ƙara Nomis G dan na isan ne kake faɗa. To ai saboda dagiyar kenan, saboda ka gane in mutum ya je wani wuri har fita yake maybe daga tsarin tunanin wani. Shi saka ji nake cewa Nomis G Bahaushe ne, Nomis G ba dan Kano, waɗansu ma su ce ai dan Ibra ne, waɗansu ce Inyamurin ne, waɗansu duk kuma wanda na ji sai na ƙyale dariya. Ba maki kai da ka faɗa ɗin ma na fi ka asali, saboda ni kowa da kowa ya sani ni, an san ni sosai da sosai fa, an san iyayena fa. Na farko mahaifiyata daga ɓangaren da take, yanzu kabarinta ma a can ranan yake cikin ririn ma ƙauye. Number one kenan. Sannan na biyu kuma mahaifina Abba Umar Ringini, to gaya min kafin ai Kano aka yi Rano. Sannan kuma duk inda ka san masarautar Ringin, kai ka san Hausawan ne su ko to daga nan ɓangaren Ringin din mahaifina yake. To kaga dai kankat kenan, ba maki wanda yake faɗan ma na fi shi asali. Amma saboda isan, saboda mun kai mun bar muku assignment ne, ku ta yi, ku ta yi, mun ba ku aiki.
Ni irin su wannan dogayen kaya da wani huluna, tun daga ranar Alhamis zuwa Juma'a na fara saka su kenan, har zuwa Sunday su nake sakawa. Da na tashi Monday kuma zan taho aiki, to aiki na buƙatar irin wannan kayan da nake sakawa domin ya bani dama da zan sake ne ayyuka na. Kuma sannan ku duba gani, that's the hip hop culture. Gaskiya kowa ya san ni, ya san akwai ne da san taya. In kun ji ma mutane ya gayu sun ce tayu, sabbin tayu, to watan takalma kenan. Eh, mu kullun kuɗin mu a wajen tayoyi suke wucewa kawai. Dandana za mu akwai su da na ni kullum bana gajiya. To, ni dai tunda na tashi dai na ganin mahaifina dan boko ne, gidanmu yan boko ne, amma fa ni tunda na taso a cikin wani tsarin dama hozula ne, ana zuwa karatun, amma fa sana'o'i duk wacce na tambaya in dai za ta bani yan canji zan iya yin ta. Zan fita in je in nemo yan canji na da sarkai. Bari in gaya muku, hatta akwai lokacin na taɓa tambaya ma wai kwandasta da ake da mota ma nawa ake biya, aka ce 40 naira. Na ce na irin sai na lissafin times 5 nawa kenan, na ga yan canjin sun hau fa, sai na ce bari in je in gwada. Na yi aikin gidan mai da gidan mai na farko da AA Ranoma da muka fara watan a nan Na'ibawa Zaria Road. Na yi aski a kai na ma tana da wannan sana'ar ma. Wannan kuma ƙauye nake zuwa fa, na ga masu kama kifi suna shiga suna kama kifi, amma kamun kifin nasu da daddare suke zuwa. Na tambaye su za su je da ni, suka ce a'a, ni ba zan je ba saboda suna ganin cewa ni ba dan gado ba. Na ce ko ba dan gado ba dai, ina za ku koya min yadda ake, ina sha'awar ma kama kifi. To kama kifin ma sai da aka koya min shi, ni kaina zan shiga ruwa in ɗauki birgi, waɗansu suna kiran shi birgi, in jefa in kamo kifin da sauran. To abin bakin cikin da ba zan iya taɓa manta da shi ba da kullum har yanzu ma in ya dame ni ne, sai kuma ne sallah, sai kuma ne addu'a, sai in tuna addu'a ne kawai ya kamata dama ne, shine rashin mahaifiyata wacce na yi. Ko da yaushe abin yana taɓa ni, kuma in na tuna shi za ga abin yana min zafi, because a tunani na shine guda ɗaya, ni ma na kawo ƙarfin da nake so in mata komai ne, kuma amma ba ta nan. Shine abin da yake damuna. Shi sa ko da yaushe addu'a kawai nake mata. Wani lokaci ma sai in tafi aikin umara musamman da in je mata umarar, ladan ya je wajen. Abinci kai nan fa ake jan kula, kun san fa ba ma wasa fa da kula, amma abin da Nomis G yake fi so shine fa guda ɗaya ne fa tuwo. Ba na gajiya da tuwo ba. Za ku sha mu, za ku dinga Nomis G a ai ba zai ci tuwo ba. Na fa son tuwo ma in ja shi da irin kukan nan ko wata kuɓewa, amma kitabar dumuji inda ake dumu-dumu da kajin nan kai ko nan ma gefe nan ga wata cinye kaza can a cikin wancan abin ma an kan wanda ma ya kawo yadda nasara ma saboda harkar da na fi so kenan. Na yi ƙiriniya sosai, na taso a ce farika duk abin da ka san ana yi ba ni in na kalle shi ina ƙoƙari fa in gan dan kwatanta yaya ake yin sa, ni ma zan iya ko kuma zan iya ba. Shine ma in ba zan taɓa manta ɗaya daga cikin irin da ne ba ma gyara wuta da ku gani a Haufol. Eh, a je a gyara wuta, gani ne kawai masu aikin suna yaran da ba wuta, ni ma kuma na ɗane fal ɗin na fa nake gaya muku fa, ku ga ɗaya daga cikin iri ne kenan fa. Amma a wajen haɗa waya fa nake gaya muku ba a haɗa ta daidai ba fa. To na hau kasan tunda za mu kalli bal ne, kuma lokaci yayi na kallon bal za a yi kuma amma babu ta, kuma ma sannan daga sama ne babu. Sai na ga kawai tunda dai mutanen nan sa ɗan ɗane fal ɗin nan da sauransu a kama kamar biri a ga an hau saman. To ni ma haka na ɗane ne ƙoƙarin je in jona garin jonawan kuma ban taɓo daidai ba, tun daga can nan wulwulo zuwa ƙasa ta ɗan haɗa mun shokin ɗin kuma ɗan tarar nan a sama fa. To tun daga can fa na wulwulo fa na faɗo.